To ka tabbata cikin yi wa Allah da'a, kar ka yadda ka jefa kanka cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ba za ka iya amincewa azabar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ina fata an gane. Saboda haka mun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma hum bikarijina minan nar, ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Kenan akwai waɗanda za a fito da su, amma su waɗannan ba za a fito da su ba. Ina fata an gane. Yawa, ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Da Allah ya ga dama da sai a ce wa hum khaliduna finnar, za su dawwama a cikin wuta. To amma dan Ubangiji ya nuna mana cewa akwai fa waɗanda za mu fito da su daga cikin wuta, sai ya ce waɗannan ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Kada kuma wani ya ji an ce za a fito da wasu daga cikin wuta ya ce to ba matsala, za mu ɗan shana in mun je ko bursuna ne ma yi a cikin wutan. Wallahi shi ma zaman bursunan ba za ka iya ba. Allah ya ce ne inna yawman inda rabbika ka alfi sana, rana ɗaya ta ƙiyama kamar shekara 1000 ce. Haka in aka ce mutum kwana ɗaya zai yi a wuta, shekara 1000 zai yi kenan. In aka ce sati ɗaya zai yi, shekara 7,000 zai yi. In aka ce wata ɗaya zai yi, shekara 30,000 zai yi. Saboda haka in za ka iya sai ka shirya ka je kai zaman shekara 1,000. Wa ma ya ga shekara 1,000 in ba aljan ba? A cikin ɗan adam dai wa ya ga shekara 1,000? Babu shi, ba wanda ya gani a cikin mu sai dai aljanu. To a ce mutum zai yi wata ɗaya a cikin wuta, ya kake gani? In ka taɓa ganin wanda ya irin faɗawa gobara ya saɓi da ya kai shi asibiti, in ka tambaye shi ya taɓa jin daɗi a duniya kuwa, zai ce da kai bai taɓa jin daɗi a duniya ba, gani yake kamar a wannan wahala aka haife shi. To haka azabar wuta take gusar da ni'ima. Na fata an gane. Ballanta na wutar lahira wacce an tanaje ta shekaru dubunnai ana rura ta, tun tana ja ta koma koriya ta koma kaza, har ta zo ta fara cin kanta da kanta. Waye zai iya amince wannan? Allah subhanahu wataala ya tseratar da mu gabarin azabar wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu gabarin shiga wuta da ainihin sauran musulmai baki ɗaya. Na'am, bismillah arama.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Ubangiji madaukacin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda, ya ayyuhan nasu afwan, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci da abin da muka fitar muku a ban ƙasa wanda yake na halak, ana an gane, tayyib wanda yake mai tsarki. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku rinka bin kururuwar shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan maƙiyi ne a gare ku mai bayyana adawa. Innama ya'murukum bisu, yana umarta ku da saban Allah, wal fahsha, yana umarta ku da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan yana umarta ku ku rinka faɗan abin da ba ku da ilimi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga wannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ku duba ku ga adalci na musulunci. Ba a ce ya ayyuhan ladina amanu ba, sai aka ce me? Ya ayyuhan nasu. Saboda ayar da muka gama ta yi magana akan yadda 'yan wuta za su kasance, akan yadda wanda suka yi wa wasu biyayya za su kasance. Da wannan ayar ta biyo da lafazin ya ayyuhan ladina amanu, sai su ce to dama mu ba a so mu musulunta ba, mu ba ma a neman mu da gafarar mu ba. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, har da ku muminan da aka faɗa cewa me ake cewa ashaddu hubban lillah din, da ku din da kuka fifita san wani akan san Allah, har yanzu ana kiran ku ku dawo, duk wanda ya daidai ba Allah, Allah zai gafarta masa, za a bashi ladan abin da yi. Sai Ubangiji ya amfani da lafazin ya ayyuhan nas, aka ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Halal shine duk abin da shari'a ta halatta mana ko kuma ta yi shiru a kansa bata ce wannan abin haram ba ne. Duk abin da nassi ya zo ya ce kaza halak ne, da kuma duk abin da nassi bai zo ya ce kaza haram ba ne, duk gaba ɗaya halak ne. Ina fata an gane. Duk wanda yake saɓaninsa shine haram.
Yasa malamai suka ce Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi a cikin Alkur'ani mai girma ya ambata mana nau'in abubuwan wanda suke haram ne. An haramta muku kaza, inna ma harrama alaikum almaitata waddama wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayr. Haka aka yi ta faɗuwa. An haramta giya, an haramta kaza, duk wanda suke haram si Ubangiji ya faɗo. Me ake nufi? Duk wanda ba a faɗa ba halak ne. Sannan me isa aka faɗa haram ba a faɗi halak ba? Saboda yawan halak ɗin sun fi yawa, haram ɗin sun fi zama kaɗan. Shi yasa sai aka ambaci 'yan kaɗan ɗin, ku kuma sai ku je duk ku ɗauki ragowar masu yawan, gaba ɗayan su halak ne. Duk abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta mana, to a cikinsa akwai barar, kamar yadda na faɗa a kuɗi ba, a cikinsa akwai cutarwa tattare da mu. Duk abin da Allah ya halatta mana akwai amfani tattare da mu. Duk abin da Allah ya haramta mana, to ya kawo wani kwatankwacinsa na halal. An haramta mana giya, haka ne ko ba haka ba ne? Giya abin sha ce ko ba abin sha ba ce? Abin sha nawa za ka ƙirga bayan giya wanda suke halak ne? Lemo ba halak ba ne, zoɓo ba halak ba ne, kunun aya ba halak ba ne, ruwa ba halak ba ne, kaza ba, sai ka ƙirga su da yawa. Amma duk da haka wai sai mutum ya ji duk waɗannan tarin ba su masa ba, ita waccan guda ɗayar da aka haramta ita yake son, ita yake so zai. Na fata an gane karatu. Aka ce an haramta mana alade, an haramta mana kare, amma sai aka ce zakara halak ne, dawisu halak ne, talatala halak ne, kaza halak ce, tinkiya halak ce, raƙumi halak, ga sunan birjik gaba ɗaya halak ne. Amma wai sai ka ji ɗan adam ya zo ya ce shi wancan karen guda ɗaya shi yake sha'awa, shi zai ci, ya ta ci, ya ta ci, haka ga shi ma ya fara kama da karen. Wallahi ka shiga cikin masu cin karen nan ka fara ganin fuskar su, sai ga sun fara koma yanayin kare kare haka, ya fara kama da karen. Haka masu cin alade, shi ma an ka kalle shi sosai sai ga ya fara kama da alade sosan gaske. Sannan kowa ya san a jikin naman kare akwai virus, akwai cuta. Sai ya sa shari'a ta haramta mana kada ku ci kar, saboda kan wannan cutar ta tasiri a jikinku. Amma sai mutum ya zo ya ƙi wannan abin gatan da shari'a ta masa, sai ya afka kansa, sai ya je ya ce shi zai ci. Me isa wanda aka halatta mana ma aka ce an haramta mana mushi, sai dai wanda muka yanka, illa ma zakkaitum, sai wanda kuka yanka jini ya zuba shine aka halatta muku. Wai saboda tsabar rashin kyautawa sai mushrikai suka ce abin da Allah ya kashe kuma sai a ce haram ne, amma wanda mutum ya kashe kuma sai a ce halak ne. Kun gane karatun? Shi mushe ba Allah ne ya kashe shi ba? Sai ce to ya za Allah ya kashe wannan kuma a ce haram ne, mu kuma mu zo mu kashe a ce halak ne? Saboda falsafa, saboda awawantar da hankalin mutum. Sai Allah ne ya yi bayani, mu kuma mun yarda da abin da Allah ya faɗa. Tabbas mun yi imani waccan da ta mutu Allah ne ya karɓi ranta. Haka wannan ma da muka yanka mun imani Allah ne ya karɓi ranta, mun sababi muka zama, kuma mun yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Malamai suka ce shi mushi wannan jinin da ba a yanka ya tsiyayi ba zai koma jikin naman ne. Idan ya koma jikin naman, yayin da ka samu ka ci wannan naman nan mushe, wannan jinin da ya daskare a jikinsa zai cutar da lafiyarka. Na fata an gane. Shi yasa ka gwada ajiye naman mushe da naman da aka yanka, kaga wanne zai riga fara tsutsa. Na fatan kun gane karatu. Yawa, inda za ka je Sabon Gari gurin masu sai da naman mushen nan, walallan aka yanka shi yau ka siyo shi ka ajiye, kan dare ya fara tsutsa ko gangobe ya fara tsutsa. Sannan ka gwada ɗaukar naman mushe da naman da aka yanka, ka ga wanne zai riga fara wari. Da naman mushe zai riga fara wari sama da wancan da aka yanka. Ina fata an gane karatu. Amma kifi da ba shi da jini fa, shi sai aka ce ba sai an yanka ba, ku kashe ku ci, saboda shi ba jini a jikinsa da za a yanka ya zuba ko makamancin haka. Daga duk abin da kaga shari'a ta yi akwai hikima a ciki. Ruwanka ne ka ɗauka an maka gata, ka yi wa ka samu lafiya. Ka ƙi ɗauka ka jefa kanka cikin tashin hankali da halaka. Ina fata an gane. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku rinka bin kururuwar shaytan. Kenan duk mutumin da yake cin abin da shari'a ta haramta masa, to ya shiga cikin kururuwar shaytan.
Duk mutumin da yake shan abin da shari'a ta haramta masa yana cikin wanda 'yan tawagar shedan. Su shedan ne ke ba su oda ya sa su ko ya hana su, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba. Sannan Allah ya faɗa mana cewa hakika Iblis maƙiyi ne gare mu, mai bayyana adawa. Tun a lokacin da Iblis ya yi girman kai, kun ga Iblis ba a cikin mala'iku yake, amma a lokacin da Iblis ya girman kai na lokaci guda, Allah ya la'ance shi, ya tsine masa albarka. Shi yasa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zama tattare da shi akwai girman kai daidai da ƙwayar zarra, ba zai shiga aljanna ba. Subhanallah. Daidai da ƙwayar zarra in yana ɗauke a kanka na girman kai, ba za ka shiga aljanna ba. Malamai suka ce girman kan da ya fi kowanne shine girman kan da za a faɗa maka gaskiya ka ki ɗauka. A faɗa maka abin da ƙirƙiri gaskiya ne, amma kuma ka ji kai ba za ka ɗauka ba, saboda ai wane ne ya faɗa, shi kuma wane mun fi shi daraja, mun fi shi matsayi. Wannan shine girman kan da ya fi kowanne. To ya kuke gani a yau? In a ce yan wuta sun fi yawa, ai za ka yadda, ko ba haka ba? Mutum nawa ne za a faɗa musu gaskiya, ba gaskiyar ce ba su yarda da ita ba, bakin da ya faɗa ne bai isa ya faɗa musu su ɗauka ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk wanda yake wannan ya shiga cikin kururuwar shedan. Shedan da Allah ya la'ance shi, sai alkawarin cewa sai ya halakar da mu gaba ɗaya. Ya ce la ugwiyannahum ajmai, gaba ɗaya sai na halakar da zuriyar Annabi Adam, saboda ta dalilinsa ne aka la'ance ni. To duk wanda ya fito daga tsatsonsa sai na halakar da shi. Allah ya ce la inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina na gari ba ka da iko a kansu. Sai ya ce to wannan kam ya yadda, sai waɗanda suka zama nagari sun fi ƙarfinsa, Allah ya kare su gabarin cutarwarsa. Ya ce amma faragowar zan zo musu ta dama, zan zo musu ta hagu, zan zo musu ta gaba, zan zo musu ta baya, zan zo musu ta ƙasa, zan zo musu ta sama, sai na halakar da su. Sai Ubangiji ya ce baka isa ka zo ta sama ba, saboda rahamar Allah na zuwa bayi ta sama ne, kai kuma baka isa ka shiga tsakanin rahamar Allah da bayin Allah ba. Amma dama da hagun da gaba da kaza, duk wannan zaka iya yi. Shi yasa kullum ka tashi cikin da baibayi, shedan ya ce sai ya halakar da kai. Na taɓa ba ku kissar ɗaya daga cikin magabata, baya tashi da safe a gaida shi a ce ina kwana, ya ce lafiya lau. Kullum yana karanta wa kansa cewa ba lafiya na tashi ba, saboda Allah yana nema na aikata wajibai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarta ta da sunnoni, shedan yana umarta ta da sabo, raina yana so in aikata abin da yake so, in bi son zuciyarsa. Wanda yake cikin wannan halin, ta yaya zai ce ya tashi lafiya? Ai sai in an wuni baka zame ba, ka wuni guda ba zamiya, shine in an tambaye ka da daddare zaka ce alhamdulillah kam yau ba laifi, yau lafiya lau. Imam Ahmad rahimahullah yana cikin magagin mutuwa, shedan ya zo masa ya hau kan katanga yana ya Ahmad, ka kuɓuta daga sharri na. Imam Ahmad yana hattal an hattal, yana suman ɗaukar rai, amma dan sa yaji yana magana yana hattal an hattal an, har yanzu ban kuɓuta ba, mutukar ina numfashi, har sai na cika da imani sannan na kuɓuta daga wannan, daga sharrinka. Nawa nawa ne za ku ga mutum masha Allah tsari da addini da takawa da imani da kaza, amma awa ɗin shedan ya zo ya halakar da shi, duk ya sauka daga kan wannan tsarin, ya zo yana yaƙi da abin da ake yaƙi da shi a kai. Nawa nawa ne haka? Hadisin manzo Allah bai gaya mana ba mutum ya wayi gari musulmi kan yamma ya zama kafiri, da yamma mutum yana musulmi kafin waye gari ya zama kafiri. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu nemi tsarin Allah ga barin shedan. Shedanu guda biyu ne, akwai shayatinul ins, akwai shayatinul jin. Shi shayatinul ins suka ce maganinsa shine ka kyautata masa, kai masa fara-fara, ka kuɓuta daga makircinsa. Amma shi shaidan ɗin aljanu kuwa maganinsa addu'a. Duk wanda zai tashi da safe bai karanta azkar ba, yamma ta yi ba za a karanta azkar ba, to baka da amnu a kanka, wallahi azim. Wallahi sanda zai zo ya kifar da kai ma ya halakar da kai baka sani ba. Ya ta ziga kai na cewa ai da sauran yanayi za ka tuba nan gaba, za ka yi kaza, ya ta kawo maka wasu abubuwa kala kala, kana hawa kana sabawa sai ya gudu ya bakka, ya ce inni akafullah rabbal alamin, sai shi yana jin tsoron Allah.
Na fata an gane karatun. Saboda haka lalle Allah ya gaya mana Iblis makiyin mu ne, mai bayyana adawa a gare mu, burinsa ya halakar da mu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu gabanin fadawa tarkon Iblis. Allah ya ce inna ma ya'murukum bisu, yana umarta ku da abin da yake asu, mummuna. Duk abin da yake sabo, abin da yake mara kyau, shine abin da Iblis yake ƙawata muku, yake umarta ku, yake ziga ku, yake tsungulun ku zuwa gare shi. Da ka zo ka yi wannan, sai ce a dan aikata, inna Allah ya gafiru zunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Da kai sai kai maza kai istighfari. To yaya mutum zai kasance kuma in ya zo yana cikin laifin aka zara ransa? Ina ta dama istighfari?